Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai matuƙar amfani. Muna godiya da bibiyar mu da ake ta yi. Insha Allah, kafin mu shiga cikin darasin kai tsaye, da Allah muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne akan su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Insha Allahu, a yau ma dai kamar koyaushe ba mu samu damar a yau kamar ba kamar yadda muka saba yi a baya ba, wato bidiyon namu yau ba mu samu damar fitowa a cikin bidiyo ba. To muna roƙon za a mana afuwa sakamakon yanayin ayyukan da insha Allah shine suka zo da haka. To insha Allah akwai abin da za mu bayani akan shi ne wanda yana da matuƙar muhimmancin gaske ga dukkan wanda yake amfani da Gmail ko yake amfani da channel ko musamman mutane dai, in ce jami'an gaba ɗaya mutane wanda suke amfani da Gmail akan wayoyinsu. Akwai wani security wanda yake na two step wanda insha Allah a cikin wannan bidiyo ɗin za mu nuna yadda ake sa shi wannan security ɗin. Bayan mun yi wannan bidiyon yadda ake sawa, sannan kuma insha Allah daga baya za mu nuna muku yanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Har ma shi wannan ya zama kamar dole ne a ciki akan wanda suke da channel. Duk wanda yake da channel su dole ne akan su a ɓangaren abin da ya shafi YouTube. In mutum ya duba can wajen da mutum zai duba watch hours ɗin shi, zai ga a nan gurin sun sa two step, shi ma za ka shiga ka saita shi kamar yadda wasu sun sani. Amma dai insha Allahu rabbi a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yadda za ka sa wannan shi wannan security ɗin. Amma lallai ina jinjina mana, ina jaddada mana cewa lallai duk wanda yake da, wato wanda zai sa wannan application ɗin, wanda zai sa wannan security ɗin, ya kula sosai. Duk abin da aka faɗa ya kula da shi sosai, musamman akwai wasu lambobi wanda mun yi a cikin bidiyon da insha Allah za ku ga akwai bayani sosai da muka buɗa sosai yadda kowa zai gane. Da haka insha Allah ku bi wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe domin ganin yadda za ka sa wannan abu, saboda masu hacking ko wasu ɓarayi ko dai wani masu kutse ko wani abu makamancin haka. Insha Allah rabbi za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Da fatan wannan darasi ɗin zai burge ku. Ku biyo wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe kamar haka insha Allah. Yauwa, masha Allah, kamar yadda na riga na yi bayani yadda za ka sa two step, wato security, wato babban security akan Gmail ɗinka, shine za ka bi wannan hanya kamar yadda zan nuna muku, wanda yana da matuƙar muhimmanci, yana da gayar muhimmancin gaske. Ya zama duk wanda yake da Gmail, musamman wanda suke da channel ko kuma suke amfani da Gmail ɗinsu wajen abubuwa da yawa, duk wanda yake da irin waɗannan abubuwa wanda Gmail ɗinsa ya ɗora shi akan abubuwa da yawa, wato Gmail ɗin nashi ya zama, in ya zama yana da matuƙar muhimmanci a gare shi na akan abubuwansa da ya ɗora a kai ko wasu takardu da ya ciccike ko wani abu makamancin haka, to yana da kyau ya sa wannan dan saboda kar a yi masa hacking ko kuma ya ba da sirrin abin da hannunsa ta hanyar sai da wayarsa da Gmail ɗinsa a kai ko wani abu makamancin haka. To abin da za ka yi na farko, kan cika mana surutu, na san za ku gane haƙiƙanin abin da nake nufi da wannan faso a wannan security ɗin. Za ka zo ka shiga kan YouTube misali kamar haka, ko ba ta hanyar YouTube ba ko ma ta wace hanya ce dai za ka shiga, sai ka zo wajen hoton nan na saman nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi kamar haka zai kawo ka nan, sai ka zo nan gurin, kun gan shi wannan blue ɗin rubutun, shi za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga zai ɗan yi jim, in ma da network sosai zai kawo ka nan gurin da wuri. To gashi nan, sai ka zo setting a security kai, sai ka zo security kamar haka, sai ka shiga. In ka shiga security, in ka yo ƙasa, in ka ɗan yo ƙasa, za ku ga gano wuri nan inda aka rubuta two step. Kun gan shi nan, za ku gan shi a rufe yake, gashi nan. To kana so ka buɗe shi saboda sawa wato Gmail ɗinka security. Amma fa mutum ya kula da wannan abun sosai, dan akan kanka, kai kanka security ne akan ka, dan kai ma in baka ba hankali ba zai baka matsala. To shi yasa nake so ya zama an kula da bidiyon nan sosai, a ga abin da zan yi dan kada a samu matsala. To sai ka zo kamar wajen two step ɗin kamar haka, sai ka shiga. Idan ka shiga nan wurin, za ka zo nan wurin, za ku ga guri nan a rubuta get, wannan blue ɗin rubutun shi za ka shiga kamar haka. Idan ka zo nan gurin, zai zo nan gurin da kai ce maka enter your password. Dole za ka sa password ɗinka na Gmail ɗin naka. Misali, bara mu sa namu a kai misali. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa password ɗin mu, shikenan, sai mu danna next kamar haka. Idan muka danna next, in kun duba daga nan ƙasa za ku gani nan ya ba ku continue. Za ka iya shiga continue ɗin misali a matakin farko, a mataki na gaba kai zance. In ka shiga nan wurin, za ku ga ga namban wayan ka nan. To amma in ka danna namban wayan, ka danna sending, zai nuna ma namban wannan invalid. Misali kamar haka, za ku gani gashi nan number invalid, try again. To don haka ba za ka yi la'akari da wannan namban ba, tunda an ce akwai ƙasashen da ba su yadda, wato kamar a Najeriya ba su yadda ka ɗora irin wannan shi wannan password ɗin ba da ta haɗu da namban waya, duk da cewa yanzu ne ina ga abin ya daina, da ana yi. To sai ka zo nan wurin, dole ne ka zo nan wurin ka kula sosai. Wannan use another backup ɗin dole shine za ka shiga kan shi kamar haka, zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, abin da za ka yi lallai ya zama cewa ka shiga nan wurin ka yi printing da kwamfuta ko ka yi printing ɗin shi a takarda, ko kuma ka shiga nan wurin ka yi downloading na PDF sai ka je amma printing, kuma ka yi screenshot na wurin wannan gaba ɗaya, saboda waɗannan lambobin su ne abin da ake buƙata. Ka kula da wannan lambobin, in ka ɗauke su lallai ka kula da su, don duk ran da ka rasa su ka zo ka ce za ka ɗora Gmail ɗinka akan wata waya, to fa ka haɗu da ƙaton aiki. Don haka mutum ya kula da su ba don komai ba, saboda security ne mai ƙarfin gaske wanda lallai mutane ina ba ku shawara lallai ku kula da wannan lambobi. In ka zo nan za ka iya kai download ɗin, kuma za ka iya kai screenshot, za ka iya copy, za ka iya kai duk yanda za ka yi dai. Amma almuhim dai ya zama ka yi printing ɗin ne, saboda akwai bayanai. Kun ga anan in ka ajiye namban waya, ka ajiye nambobi kawai a haka ajiye, ba za a gane amfanin su ba. To amma in kai screenshot, ka yi downloading, to zai zama ya baka dama har da rubuce-rubucen da bayanansu duk zai zo kan wannan takarda ɗin. Don haka wannan hanyar za ka bi ka kwafi ɗin lambobin. Bayan ka gama kwafi ɗinsu ko ka yi download ɗinsu, kana danna nan zai kama downloading ne. In ka danna nan zai kai ka wajen printing wanda za a haɗa da printer insha Allah a fitar ma. To bayan ka gama nan, sai ka danna next kamar haka. In ka danna nan, to da yake mun yi tura download, mun tura printing, ba mu printing ɗin ba, to don haka dole za mu danna nan gurin. Kun gan shi nan. Idan ya kawo ka nan gurin, za ku gani misali yanzu a nan za ku ga shi wannan wayoyin da na yadda a yi amfani da wannan Gmail ɗin su ne wayoyi guda biyu. Akwai, za ku ga Hot 8, akwai kuma Hot 8 Lite. Wannan wayoyin guda biyu su kaɗai ne wanda wannan Gmail ɗin a yake kansu. Abin da za ka yi shine za ka shiga nan, kun gani turn on, kun gan shi nan, sai ka shiga kan shi kamar haka. Za ku gani daga nan ƙasa gashi nan ya buɗe two step, ya buɗe akan wayarka. To in ka danna nan gurin kuma rufe shi za ka yi, amma za ka bar shi a nan. Za ku ga ya rubuta maka turn off, wato in kana so ka rufe shi kenan. To mu kuma yanzu mun buɗe shi ne ba dan mu rufe ba. Za ka ɗanyo baya don ka tabbatar da cewa ya riga ya hau kan wayarka. Za ka yo baya haka, za ka zo nan wurin ka sa na Gmail ɗinka. Na yo baya ne don ku gane cewa ya hau kan wayar. Bara mu sa password ɗin namu ku gani. Na gama sa password ɗina, bara in danna next kamar haka. In ya zo zai kawo nan, za ku ga cewa gashi nan ya riga ya hau kai. Gashi nan iya lambobin da sunan shi, iya lambobin wayoyin da na yadda A yi amfani da su a kai. To don haka wannan hanyar insha Allah za ta taimaka sosai a wajen ganin shi wannan. Amma misali zan iya yo baya sosai don ku gan shi daga can ɓangaren. Yau bara in ƙara yo baya kaɗan. Misali, yawwa, za ku gan shi gashi a nan gurin. Da in kun kula ai da farko ya nuna mana wato ba a buɗe yake ba, yana rufe ne. To amma yanzu za ku ga ya ɗan kawo blue kuma ya yi good a cikinsa, alamar cewa mun buɗe wannan abu ya buɗu. Ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosan gaske. Don haka na gaya muku kula da wajen ɗaukan number nan, lallai a ɗauki number nan, kada mutum ya zama bai ɗauka ba, don zai iya baya kansa matsala saboda security ne mai ƙarfin gaske. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.